Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so in yi magana dangane da haɗuwar 'yan ƙala-ƙato, 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, Tijjaniya, Shi'a da sauransu. Wannan kusan abu ne da ake ta ƙoƙarin a fitowa da mutane masu yin addini saboda Allah fili, yake ƙara fito musu fili. A matsayinka na wanda Allah ya halicce ka da hankali, wanda ya halicce ka da hankali ne domin ka ringa tantance ƙarya da gaskiya. Akwai misalai guda biyu kafin na jawo aya ko hadisi wanda za ka auna da hankalinka don ka bambanta da ragon gidanku ko tunkiyar gidanku. Domin wanda baya auna abubuwa da hankalinsa kafin ya tantance wanda zai ɗauka, to kaga ba shi da bambanci da ragon da yake kiwatawa. Ya 'yan uwa, ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a ko Izala kullum tana nuna mutane a ajiye al'ada, gargajiya, maguzanci, gado, ma wajadana aba'ana ala zalika, inda shine sunnar kafiran farko. Duk abin da kace su bari sai su ce ma wajadana aba'ana ala zalika. Yanzu abin da muka sami iyayenmu a kai za mu faɗi. A nan a Qur'ani guri daban-daban, tun daga Bakara kake karantawa, kafirai suna ba da irin wannan amsar. Dan Allah, ina hankalinka yake yau idan aka zo aka ce ga da wani mutum ga Qur'ani ga hadisi, a bisa su ne hanya, ya zo ya ce to iyayenmu da suka mutu shekara kaza, to su me makomarsu kenan? Dan Allah, me bambancin wannan amsar da ya bayar da amsar da kafirai suka bayar a cikin Suratul Baqara? Dan Allah, in dai mutum ya da hankali, dan Allah, in dai mutum ya da hankali, me kuma yake jira kai ma bayani akai? Allah yake cewa awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Yanzu haka za su dinga cewa su ba za su bar abin da iyayensu suke kai ba, ko da ku iyayen nasu ba akan shari'a suke ba, ba akan ilimi suke ba. Me iyayenka suke yi ba shine dalili ba, iyayen naka akan hujja suke. To ba wannan ne zancen ba. Zancen shine yau da ƙungiyar Izala take ta nuna mutane a zo a bi Qur'ani, a bi hadisi, a bar gado, al'ada, maguzanci da gado, a ƙyale jahiliya. Shi'a tana faɗa da ita, ɗariƙa tana faɗa da ita, Tijjaniya, Ƙadiriya, Kala Ƙato tana rigima da ita. Kai a matsayinka ne mai son ka haɗu da Allah lafiya, wataƙila kullum tunaninka shine ina gaskiya take kabi. To da ɗan ɗariƙar Tijjaniyar da na ce akan kuskure yake tafiya, da ɗan Ƙadiriyar da na ce akan kuskure yake tafiya, da ɗan Shi'ar da na ce akan kuskure yake tafiya, da ɗan Kala Ƙato da na ce akan kuskure yake tafiya, yau sai Allah ya nuna maka eh, duk tafiyarsa ɗaya, bakinsa ɗaya, dama ƙarya ce take dukan ƙarya. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd, duhu ne yake dukan duhu, shawarar ɗaya ce, sunan ne bambanta. Sai kaga sun zo sun haɗu, da wanda ake cewa Shehul Hadis, da wanda ya ce duk hadisi zancen yan giya ne, ya suka ce ba matsala, muna tare. Dan Allah, kai in ba ka da bambanci da ragon gidanka, me kake jira a gaya ma? Lalle ashe gaskiya ake gaya ma, duka makaryata ne. Da wanda ce su ɗan Ahlul Baiti suke so, da wanda ya zo ya ce ai ba ma a taɓa yin wata Fadima a duniya ba, ai ba sunanta a Qur'ani, ƙarya ne. Da wanda ya zo ce shi akan Husaini, akan Fadima sai dai a mutu. Mu mun yadda da akwai Husaini, an yi shi a duniya, mun yadda an yi Fadima a duniya, mun yadda kuma tana da falala, ba haka ba ne ba? To sai wani ya zo wanda ya ce da su da katun duk da suke ƙarya ne, ba taɓa yin su ba. Sai suka ce sun haɗe sun zama abu ɗaya. Ya ƴan uwa, wannan haɗewar ai na rasa takwa ta isa dalilin da za ta haskawa mai hankali mai neman gaskiya ya gane eh to gaskiyar magana, in da ɗan caca da wanda ya tafi sata, ba mamaki ko in sun haɗe sun yi abota. Amma wanda ya tafi yawon wa'azi ba zai haɗu da ɓarawo a hanya kuma su zama abokai ba. Misali na biyu da zan bayar wanda zai kama hankalinka, Ya kai ahli sunna mai cewa sun haɗe, sun haɗe, da su kansu masu cewa sun haɗe ɗin, ina rantsewa da Allah, haɗe wannan alkhairi ne a gun ahli sunna 100%, kuma sauƙi ne ya zo. Bari mu baka misali cikin sakan kaɗan da zai haska ma me nake nufi. Ina rigima da ɗan Shi'a, gobe ne rigima da ɗan Ƙalaƙato, gobe ne rigima da ɗan Tijjaniya, jibi ne rigima da ɗan Ƙadiriya. Ya ƴan uwa, ina rigima da mutum huɗu, sai suka haɗe a guri guda. Yanzu da tawaga ɗaya zan yi rigima. Dan Allah, sauƙi na samu ko wahala ce ta ƙaru? Ƙarya duk fa ƙarya ƙarya ce, gaskiya ce kawai gaskiya. Misalin da zan bayar yanzu, ko bam nake harbawa, da na harba bam Kaduna, sauri yan Kaduna ba, misali ne, jibi na harba bam Katsina, su ma tana dawo min da martani. Gobe harba bam Maradi, gobe na harba bam Zamfara, kuma kowa kare kansa yake, yana dawo min da martani. Dan Allah, da za su haɗu su haɗe a Katsina ga baki ɗayansu, kawai sai dai in harba guri guda. Da Allah, in ba Allah ba zai ba wannan aikin. Ai ahli suna su gode wa Allah. Wallahi rigima ce kake yin ta yau. Ai ko ƙasar Isra'ila da take son yaƙi, da a ce tana rigima da ƙasa 10, da za su haɗe a gude kawai, in ta harba nukiliya ɗin kawai ta je ta kai su lokaci guda, ai da ta huta. Wallahi alkhairi ne, sauƙi ne izuwa ahli sunna. Saboda me? Su kansu ba zai taɓa haɗuwa ba. Shi dai kaga a gurin mutsutsuka, Shehu Inyas ƙarya ne, ba a yi shi ba, dan babu shi a Qur'ani, balle maganarsa tatsuniya ce. Shehu Tijjani zancen banza ne, ba taɓa yin sa ba, balle Salatul Fati. Duk ba a yi su ba, ƙarya ce. Kai kuma Shehu Hadis, sahabin da kai da shi kake da tabi'in da kai da in ka ambace kai tare radiyallahu anhu, a gurin masussuka cikakken makarici da wanda ya bata addini, ba ma yadda an yi shi ba. To kaga wannan ne tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta da Allah yake cewa zaka gansu a tare. Kai tahsabuhum jami'an, zaka yi zaton tare suke, sun haɗe, amma Allah ya ce wa qulubuhum shatta, amma zuciyar kowa inda ta yi daban. Kaga wannan misalin ya zo daidai. Kuma ka'ida shine fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah. Allah ya ce in dai za ta juya wa gaskiyar baya, to fa inna ma hum fi shiqaq, to za ka same su cikin saɓani, kansu bai taɓa haɗuwa ba. To kai ahli sunna asiri ka gode wa Allah. Saboda haka ina tabbatar da cewa wannan abin farin ciki ne. Rigimar da kake da gida 10, ka harba can ka harba nan, yanzu in ka saita bindigar ka gida ɗaya ka harba, duk suna ciki. Ai magana ta gane. Assalamu alaikum.